الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير؟ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها اللهم والنور والنائكة باب النبيين والمرسلين، باب عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، باب لا مقابل إلا ولا ولا مسلم إلا أهله ولا نبيا من الفقائر إلا كتبها، وترزقنا بها كل ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمنا أو قولت به علينا كلما جئنا وذكرنا، وارزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا أكرم الرحيم. يا عزيز يا من لا يقول ما في السماوات وما في الأرض، حبيب الله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب الشهيد سبيل هذا المعتدين والكان في جنة التي القدرة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau Allah ya zo za mu tashi aya ta 19 a cikin suratul Mulki, inda Allah madaukakin sarki wato ya mana bayanin cewa su kafiran na Makka da masu kafiran duniya daga tinkaho da ainihin suna da wata hikima ko wani mataimaka ko wani dabaru. Allah kuma bayan cewa su waɗannan kafiran awalam yaraw ila ila tayri fawqahum saffati wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bi kulli shay'in basir. Wala taqaddama alladhina min qablihim yuqulu laka wala taqaddama alladhina min qablihim. Nan kuma na shi ne zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kai haƙuri, ba kai ne da ba. Wala taqaddama alladhina min qablihim, alladhina min qablihim, waɗanda aka ba su, wala taqaddama, wato sun ayyada, wato ne da wani tsoron na gabanin su ne da wata al'ummomi, wani aka da wasu ma hakika sun ayyada a su da aka aiko musu. Allah ya ce wa kai maka mai ya musuna ya kasance in ka musuna a laifin da yake to ta kaji da bai da wannan inda ina ce kuma da faru ai an wasu shi haƙin gaskiya sun yi musu annaba sun ayyada su, Allah ya ce na halaka su. To su ma waɗannan al'umma naka su ma haka nan in su ma suka karyata ka zo da suka karyata, Allah ya su ma da kuma da su kuma sun karyata kuma an halaka su. Allah ya ce awalam Su waɗannan kafiran Makka, shara ba su dini, yanzu ba su dini, ila ɗaya zuwa ga tsuntsu. Wa kawai da aka sama su, suna ba da sarari, tsuntsu na hakika, wato da tsuntsu na ma'ana, ba su gani, safatin, wato tsuntsu ba da suna masu shaida, ba su da suna masu shaida, a ina haka kunna, wato mutanen wanda nuna kuma suna tuke a ina haka kunna, wato mutanen da nasu, ba a da masu na shaida, ai, wa kana da su kuma suna masu tukewa, ma'ana suna masu su buɗe su jinke, su buɗe su jinke, wato sama, sama, sama sarari. Allah ya ce wa ba su gani, waɗannan tsuntsaye ba na ma'ana da na ainihin zahiri, ma ya ce kuhunna, ba wato ba ya riƙe su, ya hana su kan da kuma gaba kuwa, fi halin cikin halin da shi na wa da rikewa. Inna Rahman, sai Allah ar-Rahman, bi kulli shay'in ne kusa. Inna Allah ar-Rahman basiru, mai gani na bi kulli shay'in, da kuma komai. Al-ma'ana, abin da ma'ana ne, shahadan yau da dallu waɗannan mutane ba su zama dalili, bisu musu ɗaya da tabbatar tsuntsu na zahiri ko tsuntsu na ma'ana, suna ba da sarari, ba su zama dalili a ranar da ya ga iko ku. Wato an magana ilmi, wato aikata da su, ma ta kaddama abin da ya gabata, wa gairihi da wani saboda da kan hada ba ku dalili da wannan, wato kaga jirgi ai tsuntsu ne, ko wani jirgi an shi daga so, an aiki su kusa da sura tsuntsun kasuwa. A auna jiyojin jirgi guda nawa na, jiyojin tsuntsu guda nawa, aka yi hanyoyi da tashin jirgi bisa ga haka. To da jirgin ga na ma'ana, ila jirgin sama, da wancan jirgin, wato da wancan tsuntsun, shi kuma wancan tsuntsun na ma'ana, da wancan tsuntsun na hakika, wanda da tashi. Ai dukkan su, ta riƙe su da ake yi, ana riƙe su. Wannan iska da riƙe su, Allah ne ya halicce shi. Saboda kaɗan na ɗan Allah ya ga dama, kaɗan na da kudura ta su kai su, kowa da bai tashi sai da kudura. Akwai wanda ka taɓa san wancan tsuntsun bai tashi sai da kudura, haka da shi ma wannan tsuntsun bai tashi da kudura. Kowa da su da kudura ta su kai na ba. Yanzu kana gani saboda haka kaɗan na wani lokaci a gani, a rasa wani dalili, sai da aka jirgi ɗaya ya cire, ya murga ya bar ƙasa. Haka jirgi tsuntsu yana sama, shi na tashi lafiya, don haka yadda gari ya faru da tafiya, kuma shi ke. Da kudura ta su kai magana ta gane. Saboda dukkan su da kudura suka tafiya. Amma
أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Wannan aya kuma wanda aka kusa da ita, wato sun sauka ne, wato akan dalilin ainihin su waɗannan kafirai na Makka sun kasance suna tsaurin kai, wato suna jayayya, suna tsaurin kai a kan rashin imani, sannan kuma suna jayayya da mu'jiza ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna kuri da yawan da kuma yawan dukiyarsu da kuma yawan mataimakansu, abin da suka kuri da shi kenan. To shi na wani ya ce musu, amma cikin wannan da suke yi, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ya zan wato ya samu rinjaya a cikin Makka, a yanzu hanya ko wace irin ta gani a samu nasara a kan manzon Allah, amma abin ya buwaya. Duk yadda aka bi kulle, duk yadda aka bi kulle, sai dai aka ga aka samu sa'a aka samu ke sai jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam Makka ba ta ruwa gare su, sai suka wace.
Shi ma dai ba musulmi ba ne, masihi ne. Saboda muna da ƙarfi gare mu da manzo Muhammad. Wanda shi ne suka tura mutane su. Aka ce aka iske shi, aka ce ba waɗannan mutane da suka yi wuta suka yi wuta. Ka ji abin da suka yi, ka ji abin da suka yi, ka ji abin da suka yi. Saboda kuma suka koro su dawo. Ya ce a, ya ce ya zan koro su dawo? Wanda aka aika ya ce wanda aka aika ya zan koro su dawo? Ko akwai hujjoji na cewa wannan da aka aiko ba bisa gaskiya aka aiko shi ba, da suke su suna da littafi. Nasara suna da littafi. Wato akwai wasu na zamuwa tana. Saboda haka ya ce a kira suka zo suka zauna da su da waɗanda aka aiko. Ya tambaye su, ya ce musu, shi wai ba ya tambayar ku, shi wai manzon nan da aka aiko, sanda aka aiko shi, wai waɗanne mutane na suka bi shi? Waɗanne mutane na aka yi shi? Aka ce talakawa wanda ba su da komi. Sai ya ce kai ne. Ya ce shi to ana tambaya, shin kullum da ya jama'a kai ba ruwan suka ko ruwan su? Aka ce wala ƙaruwa suka ba su rabuwa. Ya ce biyu kenan. Ya ce shi to Allah shi wannan annabi da aka aiko tun sanda kamin a aiko shi yana zaune da mu, Allah ya taɓa muku ƙarya? Suka ce wallahi mun san shi amini. Saboda ba taɓa ƙarya ba. Ya ce ta sai ya tambayoyi, tambayoyi. Ya ce to wanga da kuka gani mu ma za mu bi shi. Saboda haka waɗannan mutane suka kawo suna wurin zama, ku zauna sai kada ku gani ku koma. Kaga dai kuma ya suka koma. Ko da suka koma suka yi da Annabi sallallahu alaihi ya dawo kuma ya ƙara samun jama'a. To ganin wannan sai shi Abu Jahal wato da ainihin wato magoya baya ne su aka sun mutane suka ce a mu akwai jama'a, ai ma jama'a. Shi da akwai wani babban sarki na zamanin su, Bakuraishi, Bakuraishi na yake Kuraishi. Sai suka aika su ce kuna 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 za mu taho kai na ba a san ko mutum na ba Muhammad. Sai suka aika mai da babban magana zuwa ga suka ga manzon Allah. Wannan basaraken yana da jama'a da yawa, sai ya yi hawa da kuma wajen mutum 12,000 tare da shi duka ya wanda ya kasa. Ya zo Makka, ya zo Makka, sai aka zo gobe. Wato wani wuri da aka ce wa kawo, wani a kawo. Ya aka zango ne wurin jama'a da don gari gari da shigowa. Tun wancan lokacin da ba su ba ya gari shi da shigowa gari yanzu. To sai ya san da ya kare sai ya aika ma Abu Jahal ya ce su zo, sai suka taho suka tarbe shi, suka girmama shi, sai ya ce mai to gani na zo. Da a sun rubuta mai takardar. Ba su bukatar bayani. Suka ce to shi ina shi wannan da kuka kira da cewa ga aikin da suke muku, wanda kuka ce kuna zaune da shi ya yi lau, yanzu ya yi ba, yanzu ya kawo kun ba shi kuma kanku, ya kawo muku kusa, ya kawo kusa, kina da uwaye da ƴaƴansu, kina da raba mata da mazansu, suna da kina raba ƴan uwa da ƴan uwa, kina aiki da muta ina yake? Aka ce shi na nan, ya ce a tsaya kawo mini shi. Muhammadu na a zo mini shi, a zo mini shi da lalama ko a zo mini shi ko da ƙarfi. To shi da ya ka zo samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce wai akwai wani da nan da ya Quraishi ya ce ya zo da yaƙi wajen mutum hawa da wani mutum 12,000 da ya kuma da sannan ɗan ya kasa kuma ya lalle akwai alama mutumin nan, wato akwai alama wannan mutumin zai zaune, akwai alama mutumin da sai aka zo a gidan manzo Allah wani gani. To Allah ce babu komai, shi da aka ce ya ce babu komai za a yi. Sai ya ce zan shiga, ya ce Abubakar shi ya ce to zan je gida ne. Sai Abubakar ya je gida, kamin annabi shi shirya, Abubakar ya koma manzo Allah da riguna, riguna, riga da saboda wando na bai da rawani baki. Sai ya kawo manzo Allah, sai manzo Allah ya ci kwalliya irin sarakuna.
In ka zo ka kana wani sarakuna, kar ka yi musu ne da talakawa. In kana so ka samu gara ko a girmama ka. Sai kuma za ka yi da irin nasu. Sai ya shiga gaba a mota ya bi shi. Khadija ta bi shi. Ta kasa haƙuri. Don gari ya ɗauki ya ɗauki zafi. Ko da suka je taro ya taru, kowa ya manyan kujerun da aka aje kuma ainihin shi wannan babban bakon jama'a ne da manyan da ba da aihu da manyan gwamnoninsa suna da zaune. Sai ga manzo Allah ya taso kan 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 ya dai shi na da shi na wajiya shi na da yana kalli yana da yana nuna wani da haiba. Ai ina gaya maka tun da shigowa sai hilin nan sai hili hankali. Ai wannan mugu sarkin ai yana cikin kan manzo Allah sai da kuka yi Allah manzo Allah sai ni ne ai bai zauna ba sai da manzo Allah ya tafi. Shina zuwa sai ce manzo Allah ba ka kujera ka ya sai ya ce manzo Allah zauna. Shina tashi dole Abu Jahal ya miƙe ya bar kujera. Sai daga nan sai aka yi su Abu Jahal ya ba da tashi da ce a'a sabuwa ke. Suka ce ko ya sai Muhammadu ya aiki daga ya kula da dogon ba ta cika shi ma ɗin ba a jiya Muhammadu ya sace tun kafin shi gane ya sunce shi ya sunce shi. Ana zaunawa sai ce na Abu Jahal ya ce gani ya ce to mina na ko ba sai faɗa mai gaba a Muhammadu. Sai ce mai Muhammadu ya abin da ya kawo ni in tambaye ka. Ya ce me ya buƙata ka? Ya ce abin da buƙata ka ina so in sani ka san kowane annabi Allah ka aikowa tunda ka ce kai manzo Allah ka Allah ya aikoka ka san kowane manzo da Allah ka aikowa yana aiko shi da mu'jiza. Sai ce mai ni kaka so? Ya ce mai ni kaka so? Sai ya shiru aka ji. Sai ce abin da ka so gare ka in gane yin abin kake da gaskiya Allah ya aiko ka. Ina so wannan ranar ta daina tawarwa, ina so ta dawo baya baya ta koma abin da ta yi ta bace. Shi ko wata shi to da can shi to wata sai ya zo ne da kai shi sauko da ƙasa shi faɗi shi tsage biyu haɓa guda ta bi haɓa damar shi ta yi ta haɓa rigar ta dama ta yi gaba ta koma a kan ta tsaya haɓa wannan kai to ta ka haɓa ta dama shi a shi cikin wani rigar da shi koma a kan ta tsaya shi tsaya ne fiye wata da cikakke a kanka shi shedi gaskiya abin da ka faɗi don shi ko abin da muna mai. Sai manzo Allah ya ce mai idan aka yi maka haka nan za ka musulunta? Ya ce ina musulunta amma da sharadin akwai abin da ya dame ni wanda ni kuma cikin zuciya ta wanda ba sani ba ka faɗa min shi. Na wanda ce annabi bai san gaibu ba. Sai manzo Allah ya ce to shi kenan a bari ina zuwa. Sai Abu Jahal sai ce ko ta mu ya zo gaba na ce a santa a santa ya ga halar Quraish, a santa a santa ya ga halar Quraish, a santa a santa ya ga halar Quraish. Wai ya musu abin da sai ya san Muhammad bai yawa da san mu'jiza Allah da Allah take ga hannun ga hannun Allah ba zai ba ba da Allah bai yawa. Sai manzo Allah ya ce musu da sai ya kama hanya ana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hanya ya sai ya taka wannan dutse dama Qur'ani kusa da shi sai ya kama koron dutse ana dinga ne sai ya hau dutse aka ga ya mai da gaba ne sai ka kama ne ya sallah na yana da biyu bayan sallah ma aka ya daga hannu ne kama ya yi addu'a ya yi addu'a ya yi addu'a sai ya kare sai sai biyu aka ya gangaro ko da ya gangaro aka ya canza ba irin yadda ya daga ba aka ga ya dawo da wani irin haske da ƙyanƙyani. Ashe wannan lokacin Allah ce ba annabi yayi ya Muhammad wannan abin da zai faru mun san bai faru a nan mun riga mun kare da shi, mun riga mun kare da shi saboda haka yau mun mallaka ma rana da wata, mun mallaka ma kai ma kasa da abin da ya fi dalila ran nan da manzo Allah ya ce kasa ta kama su wallahi da ka kama su, wallahi da ka kama su ran nan ba da wallahi da kama su.
Man hadha alladhi huwa jundun lakum. In ji Allah, wallahi da bai saka kama. Sai ya ga manzo Allah kuma bayan wanda Allah ce ko bayan wannan kuma na ɗaya mai ma tsoro, kar ka samu tsoro, ga mala'iki 12,000 nan na turo maka. Yawan mutanen da wanda ya zo da su waɗanda ya kuri ne ga su su yi maka jiya. Sai manzo Allah ya gangaro ya to wurin sa, sai kuma manzo Allah ya ce wurin su mala'iki 12,000 a kula da shi. Lokacin ma abu da da an ɗaya da musu shamaki da su gane su. Saboda haka duk abin nan da manzo Allah kai, mala'ikun da suna nan, mala'iki ɗaya yana aiki mala'ikun da duka da ƙari, amma an turo wa manzo Allah suna domin ɗaya a kwantar da manzo Allah hankali. Sai Annabi sallallahu alaihi ya dawo, suna dawowa sai aka zo sai da ya kuma sai ya miƙe ya ce ma manzo Allah, to ya bayani? Sai manzo Allah ya miƙe tsaye, sai ya yi bibi rana, sai ya lura ta, ya mata ishara ta dawo. Ana kallo sai rana ta kama tahowa, ta kama tahowa, ta kama tahowa, tana da yawa a amaiwa, a amaiwa, tana dawowa ba irin ta ta dawowa kuma ta irin dawowa duk an kira ta ne ta sheko ta yi ta ja ta ja ta ja. Abin za a yi a 12 minti 1 aka yi shi a gani ta kama inda zai fito ta ɓace, sai duhu ya mai za ka ne to to ya ka ni wani to. Sai manzo Allah kuma ya sake miƙa musu kuma ya ishara, aka ga ɗaya wata ya taso, ya taso, ya taso, ya taso, ya taso, sai da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai da kansa, sai wata ya dage biyu, ya faɗi ƙasa, yana faɗuwa ya yi abin da ba su ce ba, shi na faɗuwa ƙasa sai ya dage biyu kamar su kace da ya dage biyu, dage guda ya kama da gani wannan magana da dama, ya koma saman kai ne, ɗaki guda ya fita ko koma saman kai ne, ya koma ƙarfin kamar mutum cikakken wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah wa qad qala man kadzabaka wa qad amara wa sadaqaka ya rasulullah. Kowa wani da yana ci. Sannan wata ya koma sakewa, ya koma wanda ya fito, ya koma sama, ya koma da waya, ya yi inda ya fito gabas, ya ce sai ya bace. Ranar ita ko ta dawo ta kullo ta koma sai in take ta yi tara ta ba ta koma kamar yadda tana nan da riƙe. Sai ya taso, ya taso da wuri, ya taso zama hankali ya tashi, sai ce mai baƙi shan ruwa ne sharadi guda ya ne a da ya ce sharadi guda shi ne Allah ya jarabe ka da diya, ba ka da kowa sai ita, ba ka taɓa haihuwa ba da ita, ko na haihu ko da aka yi a yadda aka ce ta ƙibiya ka zuma ba ta da kashi, ba ta da jijiya, ba ta da idanu, ba ta da jini, ba ta ji, zube dai kake. Amma in ta yi imani da la ilaha illallah, ta yi imani kuma da la ilaha illallah, yanzu ka je gida ka iske akwai so mata jinta da ganinta da jiyoyinta da ƙasarta, an mai shi ta iya daidaita ta. Da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai Abu Jahal ya taso shi wace a'a ya koyi ai haka sirri don kawai sirri na Muhammad kawai da ka ga mini ko ma ya ne ko ba ne ba. Shi abin da aka faɗa mai wanda bai bayyana ba, shi ya san an faɗa mai kuma ya san haka nan, saboda ka bai kowa wai ba. Hawa dai shi na imani jama'a ga tashi mutum 12,000 da suka zo suka imani da Annabi Muhammad. Da dama kuri da yawan jama'a, jama'a an gama an sa masu yawa. In ji Allah sai ya rawa ya koma ya gida, ko da ya ta gida ya iska abin da manzo Allah ya ce ya san gaskiya ya kai cikin wanda suka tarbai ita ta fara isa wurin dokin sa. Tana isa sai ya faɗo ya sauko a kan doki sai ya rungume ta, suka rungume juna, ya ce a'a, ya ce da ya ta ya faru ya yi aka yi da tsoron ba cikin kwana kawai Muhammadu Rasulullah. Yanzu an maisuwa mini da jina, an maisuwa mini, an maisuwa mini ƙasa na, an maisuwa mini jiyoji na, an maishe ni daidaitata. Sai dai ni ko da ni tashi ina ƙara wani sai ya ɗauka ɗaya kira kuma haka. Ya ce to, ya ce to alhamdulillah, ba musu bayan gaskiya, ba ƙarya bayan gaskiya. Saboda haka sai ya shi na zuwa gida abin bai yi wata wata ba. Nan da nan sai shirya bayi, ko wani ya shirya bawa guda bakwai da raƙuma guda bakwai, ko wani raƙumi aka aza mai wani kaya na dukiya wanda babu gawa ba, wanda aka aza mai tuwahi, wanda aka aza mai duwatsu, wanda aka aza mai dinari, wanda aka aza mai zulli, wanda aka, haka ne aka yi daban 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 nau'i bakwai. Aka ce wannan daga shi gaji zuwa ga Sayyidina Muhammad Rasulullah, shi ya ce a kai mai hadiya sai ta kubara ta farko zuwa ga Muhammad Rasulullah. Shi kenan sai aka taso aka zo Makka. Da aka zo Makka sai kafin a iso dama Abu Jahil suna da al'ada, suna da farauta ko kwaɗayi shi da sahi ko da sahi. To ya yi da farautar da zuwa to sai ya fito, ko da ya iso sai ya haɗe da waɗanda mutane da raƙuma haka da kaya wanda ba su da taɓa yin su ba. Ya ce na za ku? Suka ce mu hadiyatu da mu waɗanda kyauta ne da mu gaye da dawakin duk hadiya ce aka aiko mu, wato tun daga ainihin wato babban sarki na wuri kaza. Ya ce sako da sunan Habibu Malik daga gare shi sako na zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Ina ce ƙarya kuka wuri na aka ina san Muhammad an yi gida ni ne ya kai zuwa ga iya abubuwa. Sai suka ce to suna wajen haka su kuma ga wajen a Hashimu sun zo. Suka ce a wajen ɗan uwan wajen Muhammadu aka je aka yi da ƙarya mu sai aka yi da kiyama da gidai. Annabi bai ko za a yi ba. Sai can da aka zo aka yi manzo Allah, sai manzo Allah ya zo sai ya ce ni na da aka ba rikici. Sai aka ce gashi ce a ai wannan na ai lokacin wato mahajin da za mu bari hukunci za kuma su yi hukunci. Saboda haka ce to dan haka ne na yarda, amma a bari ya ku, a bari ya ku. To shi ne wanda a bari ya gobe sai ya ɗan a zo manzo Allah ya ce kira a bari ya ku. Manzo Allah ya gida da jama'a, shi ko ya yi gida da jama'a ne. Sai na yi sai ya dogo rafi ya zo ruwa ya bauta sai koma wurin ainihin hukuma ta manya manyan manyan hukuma kan da a cikin kawo lokacin akwai Lata da Uzza da Manata, waɗannan su a manyan gumaka. Ya zo wurin su ya kwana shi na gewaya ta ɗaki shi na girman gumaka da duk ya je wurin taho sai shi mai kuwa ihu dara ya ce shi na so da Lata da Uzza da Manata su yi hukunci gobe su tabbatar da wannan kyauta da ya shafi mu an yi ɗago da ba da Muhammadu Rasulullah ba. Ya kwana shi na ya kwana bai sannan ya je gida ya yi wanka ya yi kawa irin tashi ya fito. Manzo Allah sassara shi ko shirya da safe ya fito. Sai aka zo an mai da abin kuɗi an taru ana so a gane wa aka gaskiya. Don da ma ana son wato a taimaki bawa to za a jarabe shi da haka. Wancan jaraba da aka yi kaga ya samu mutum 12 akalla. To yanzu ga wata za a yi. Kuma aka tara jama'a da manyan da kuma aka kashi. Aka zo aka daura tun da ƙarfe 8 na safe har ƙarfe 12. An ka ba shi dama tun da ƙarfe 8 Abu Jahal da rawa ya an kai mai kiɗi ne wani kala a yi mai shi rawa shi rawa sai ya juya ya juya shi juya. An ka ba shi dama sai wurin ramuwa ya ce kai ramuwa da Lata da Uzza da Manata da kaza da kaza ku yi magana sun ga aka yi ku faɗi su tun bai kuma sai wani shafi jama'a ba za ta mai shiga da wanda ce ku duka ka ba ma ba ta duka ya mu ba ya ba mu yanzu kan Abu Amri Yanzu kan kai wanda roƙo ya yasa shi ko ba ko da ban shi na shi da kansu da ba su da hukunci ba ba Allah shi da aka ce to kai ko Muhammad bismillah. Manzo Allah sassan ma ya tashi miƙe ya tafi ya miƙa hannun bisa rahama wurin raƙuma, ya ce kai kan mun sake layi ku yi magana da ban kun da da haka ko ku yi magana, ku yi magana don darajar Ubangiji da ya yi ya ce ku yi magana, ku wani na da ko wani da ya ko. Wanda Allah ya koma can yadda suke yi zaune ne kusa da Abu Jahal, suna kallon raƙumi guda ya taso ya zo ya gurba da gaban manzo Allah, ya ce na ta hadiyatu na habibu na ila Muhammad Rasulullah. Wani ya taso shi kuma ya zo wurin da bayan wanda ya koma ta ya ce na ka hadiyatu min habibu na ila Muhammad Rasulullah. Wani ya taso ya zo haka da kuma duk sai da suka taso gaban suka zo suka kuma da gaban manzo Allah, suka kwanta suka ce sun ɗauka ta daga wancan babban sarkin Habibu ma zuwa ga Muhammad Rasulullah. Jama'a ta kuma kurin masu musulunta suka musulunta, masu ƙara haka ko ƙara haka. Sai dai Abu Jahal ce da mutane ne ba ku suka ce ai dama Musa abin da suka yi dama mulki suka fi ko kuɗi, to ya samu ga kuɗi ne ya samu dama dukiya ta ne ba. Manzo Allah na ji sai ya ce ina ali, ina wani, ina wani, ku gargado bisa da sai ya ƙara gargado su yadda ya zo ana kallo kowa bai wace ba. Ya ce ba shi da kula da dukiyar nan na abin kuwaita ya ja ya ce a ja guda, aka ja guda ce mai kuni turawa ila yawon kiyama, aka ja guda ya ce kuni turawa, haka ya musu guda bakwai, kowane ya koma tun zuwa tun kasa da shi da abin da ya zuwa koma tun kasa. Kuma inda ba don da Larabawa da ba su son tarihi ba, da wata ƙasa ce da yanzu wurin da ana zuwa ziyara, amma su da suke ba su so suna yanzu ba kuma wani a gano sai wanda ya san a gano. Sai ya yi wuci ya ce to yanzu Muhammad ya samu wani ciki, sai ya koma gida, sai ya faɗi ya ce bai da lafiya, ya ce bai da lafiya, ce bakin ciki ya kama ƙofa, ya ce ɗan ma a kan Muhammadu ba, to bakin ciki Muhammadu ba haka. Sai shi ne ya zo sai ya mai gida ya ce gina rijiya ba ki ƙofa ƙasarsa, ai ka san Muhammadu to sai ne in ka aika mai kace ba ka da yana kawai gida, to gina rijiya ka sa wani wani abu da ma in ya kawo kai ka ya fara yi da kai kamar ka sa ka amma ka sai abu ya gama ba abin da ya sani ai sai ka ce ba sai ne ba ka huta. Ya ce gaskiya ne ba. Sai ya bi rage ya yi gina rijiya bakin ƙofar garka dai, ya sa alama ya ce ka kowa ne nan ya rufe ya kawo da ya haka ya ce ya samu babban barko, sai ya duka ya ja kun aka mutane, ya ce ku je ku ce Muhammadu ba da lafiya ya zo gibi. Sai aka ba aka ce manzo Allah ba ya lafiya. Sai aka zo aka gaya ma manzo Allah cewa Abu Jahl na can ya ba da lafiya ga wani. Manzo Allah ce oh inna lillahi wa inna ilaihi, ya ce yanzu da zo gibi shi kai ba yau ba manzo Allah nan da nan biyo ya zo shi ne shi. Shi na nan ƙwace ya rubuta ya ba ya dan kobe wato abin da ke jira kan manzo Allah sai ta yi da ke da jira yanzu Muhammadu Muhammad Muhammad sai da manzo Allah sai da ya taso ma ba duk kowa inda aka gina sai dai manzo Allah ya tura ya koma da Jibril ya sako Allah ya ce ma Jibril ya ga manzo Allah dan wani da yake taso ma rijiya ta aka gina da shi ba. Sai dai manzo Allah ya tura shi na turawa ashe ya ga shi da ba dan mutum sai ya dawo ya sheko ko da ya sheko ya mace wajen Muhammad dawo ya mace sai ya fara gani sai fara Gida a uku ya yi da wata sun kai shi ta nuna aka sa da giyo ko ya ka sami ai da an sa ya giya ta zuwa sai shi kare ta da can ya ga alamar da aka ce kai ina ga ya ko da zinin Muhammadu na in ba Muhammadu ba mai saboda ku sai da ku Muhammadu to da ke sai aka zo aka ce manzo Allah aka ce kai Abu Jahal na ya fada cikin rami, to Allah ya ce ka zo ku ce manzo Allah ta zo sarki ne kai sai to ya to sai ya ga ya ce Muhammadu da ya ce ga wannan ya ce to ni a sharadi in yi shaida kana musulunta kana imani, ya ce ina yi ni tsakai an sa ya biyo da aka an ɗauko da ta gidan amma wannan da aka da aka rama ta manzo Allah dama mun san abin da Allah ya ce kenan. Idan bawa na ya kai kaya wurina in ji Allah yana ni a hannu ne, ni a hannu ne Allah, ni a hannu ne in ji Allah wannan hannu manya ne ba ni ba ne ba. Manzo Allah sai sallama sai ni da hannu rama shi na ni ka sai hannu da ni kan sai ga wuta ya kama hannu ne sai ya jawo shi wanda sai mutum na ba da ba sai ne sai babu ya giya ba wani abu ba injin sai ya ce to zo ya ce ka Muhammad sai ya gaba shi ko yi wannan magana to shi da Allah ya ce musu a ba man hada ladhi wa jundu lakum amman hada ladhi Allah ta ku yanzu amman hada ladhi shi yanzu a ce wannan amman hada ladhi man da mutum mutarda hada da nan kawai mu labarin sana amin shi ko bayan amma hada ladhi shi a ce wannan wanda ya zan badal min hada ɗin nan wanda ya zan huwa jundun lakum amma da hada wane ne wannan da yake ko shi jundun wato wata wakila wata mata ne lakum gare ku to lakum da shi ne shirin Allah ne don shi ta da dalilin na gani amma hada ladhi huwa jundun lakum wane ne wannan wanda suka gan wato su ne wanda ba gare ku man ta kusa tana da ma'anar mumadi tana da ma'anar wato lafin ta mumadi amma tana da ma'anar jami to amma da hada nan ji wajen lagu wane ne wannan da ke wato shi ne runduna kaga dukkan jami na ko ya ɗebo ake asalin da kuma ya ɗebo ma'anarsa wane ne wanda yake ko shi ne jundun wato mataimaka runduna sojoji lakum gare ku sai da jiya yau kuma daga taimakon ku wato yau kuma da sojojin nan na sojojin da sun nuna da ku baya baya Allah ba Allah a zaman wannan wato da ba zuwa gaba zuwa ga tsawon mutane wanda suka kara taro da ko to waɗannan rundunar sun taimake su wa suka taimaka wanda Allah ya taimaka shi ne annabi Muhammad. Ai dai ne wani Allah ya zama da ku tunkuɗewa an ku gaban ku azabar ku azabarsa ai ma'ana la la jarra ku ba mai taimakon ku wanda Allah ba wasu sojoji ko wata runduna wanda aka dawo ku taimake ku wanda Allah. Saboda haka duk wanda Allah ya taimaka ya ga nasara. In da ta nuna wato kafirai ba su zama ba illa fi gururin wato a suna cikin ruki wato suna cikin ruki da rafu shaidanu shaidan ya ruɗe su bi annal azaba wai cewa azaba ta Allah la yajibu biyu bai sauka gare su. Allah yake amma hada alladhi yarzuqukum haka ne da kuka ce manzo Allah na sauko ko kuma da an ba manzo Allah ba amma hada alladhi yarzuqukum wane ne wannan wanda ka aka zaku yana haka rahama da rana rahama da ya riƙe rinka ruwa cikinsa ai a gaba da ya riƙe ruwa an ku gaba ne ku wani abu shakki jawabin shakki ma'azun da maqila dalla alaihi ma qaru abin da aka bani ya can shine wato ya dalili ya faɗi gare shi shine wa man yana kuɗin wane ne da aka samu ai la ya ba wa ɗan ta ku gare ku gairu wani Allah Allah shi arzikawa don haka Allah shi arzika manzo Allah kuma Allah shi arzika ku saboda samun ya ga dama yi arziki ne shi kenan ban da ku.
Annabi ban ba haka ba da duk su ne waɗannan kafirai na Makka da sauran kafirai duniya da ta jari ta ba da yadda da zuwa ne kuma masu sun doke fi rukuni a cikin girman kai, ta kuma girman kai, wato wani hurin da kuma nisan da ta ba wani nisan da aka dace ga wani gaskiya. Allah ka kiyaye mu. Ba wani yau shi mutum.
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا، أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Allah ya ce shi yanzu an mai shi, wato shi yanzu shi ya kama ya ji Allah ya ce amma yanzu aka mai da shi, shi yanzu wanda ya shi na tafiya mutum bai shi na mai faɗuwa, wanda shi na mai faɗuwa a ranar da wata sa da ya taka shi wani duk jice a hada shi a wani shirya an mai shi sabiyan ko wanda ta tsaya da ya ce mutum ne da shi na tafiya a ta wata kawa guda guda ba shi wani ba shi karkata. Wane ne aka wane ne a rasu naɗin a kan tafarki da riƙe hanya mutum da ne kace wane ne?
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، قليلا ما تشكرون.
Wa kabar labarin ma asali ta biyu masu da mabina dan na alai ta wani ruwa labarin na farko, wato man ce ta farko shi ne wani ne shi ai ala shi ya mai shirya wal masal, wato misali kuma kulmuni, wato wannan kuma misali na filmuni a cikin mumini ba ga da kafiri, ai ayyuka ma'ana wane su alamun a akan shirya, wane da cikin a akan shirya mumini shi Allah. Kul wallazi ka ga mu ce ya Muhammadu huwa alladhi ashabu, Allah shi ne wannan da ya kage ku, ma'ana ya halice ku, kada ku ya halice ku, wa ya ku sama ya sa ku ji wala sa da dai wala da zuciya, al-qulub zuciya, qalilan ma tadhkurun, kadanna ma qalin tashkuruna ko ku gode wa Allah. Bayan nan ma da ce majizu da wannan nake ce, amma muna cewa sila don ba mu cewa Qur'ani wannan jumla musa da musawa ce mukabbaratun, wato mai ba da labari ce duk illatin sukuri kinka da ƙarfin waje su bayu ala hadhihi mi'ali wannan ni'imomi da daban ko da wanda guda uku da ko da ni'imar ji da ni'imar gani da ni'imar zuciya mai tunani na mai ai su ne waɗanda sun isa ni'ima ta Allah, ba dai sauran ni'imomin da Allah wa ya ta'udu ni'imar lahi la tuhsuha, suna nan daban-daban. Allah ya ce kuma wannan ne.
قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce hanyar da Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ce ne da su kowanne ni Allah shi ne wanda yake zaraku ya halice ku, khalaqakum da ya halice ku fil ardi a cikin ƙasa ka halitta asalin ku kenan. Wai ne kuma zuwa ga Allah ne turja'una, wato ku aka tara aka taro ku, a tara ku, a taro ku ne da zabi domin ku zabi. Wato wai kuluna, wato sun suna da nan na Maka har suna cewa da mu'minina ga annabi da mu'minai, suna cewa musu man da aka man mata aka wani wai kullum kana kira mu ko da kai mu'minan kullum kuna kira mu kuna cewa ranar tashi kiyama wai da ga wai da shin wai mata aka wani, shin wannan alƙawari na tashi kiyama shin mata yaushe ne? Wa'adul hajji ba wa'adin na tashi kiyama wai ne in kullum saki in kullum masu gaskiya fi a cikin sa to ku ga yaushe ne? A'udhu billahi. Allah ce wale da mai a'a mu dai kusan za a tashi a kiyama, amma dai Sanin ranar tashin alkiyama inda Allah. Kullum da muke da su kawai dai a ilmu sani ne mutum da zuwa wannan ranar inda Allah shi da kuma Allah ba wani na ba. Alhalin annabi bai mutu ba, bai wafati ba, sai da ya faɗa mutane kawai sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma kawai annabi nadiru mai gargaɗi ne, mubinu mai bayyana da gargaɗi, bayyana da zani mai bayyana da gargaɗi. Wannan ma ra'awu zulfatan.
فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا، إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wato, wai kuma wata hada wajen gudun zalimi, wani kama ta yi wa inda lahi, wa inna ma ana nadhirun mubin. Allah ya ce wala ma ra'u. Wannan azabar dutse mata hada wani, mata hada wani, mata hada wani, wa ana azabi awwal zai. Sai kuma ya dawo haka. Allah ya ce wala ma ra'u. Sai suka gare shi azabar na ayat azabu da jima wala ma ra'u. Na farko dai azabar lahira da ya kai saboda ni an zo da shi a bisa ga hanyar mali saboda tabbatar da abuwarsa. Na farko, ko ana yin dai azabar ba da ni. Don duniya ba su da bakin ciki wanda kai musu ba azabar yaƙin Badar. Babu da a duniya wanda ta kai musu ba azabar yaƙin Badar. Eh, ba mu taɓa ganin wani matsala wanda don abin da a na farko, yaƙin farko da aka yi Muhammadu wanda suka shekara 30 da wani abu suna ba wahala. Yau ga shi ya zo cikin shekara 3 ya taho, wani ya bar su, ya taho, ya samu da jama'a sun taho, an yi musu kata-kata, an kashe mutum 70, an kama mutum 70 ga su kowa na kallo. Kuma wani da ya kashe sun yi kowa da karuwanci a Makka. Mutum saba'in da aka gane su kuma ba kashe ba, da su da uwayensu sun kowa ne daga a Makka. Ga su kuma ce, ya an so a kashe, ya an so a saki. Ya an so a kashe, ya an so a kashe, Allah ce to, wani wa ya ko kai su wannan azaba, wannan azaba, ai azaba. Azaban nan, na farko ba ta lafiya. Wato bayan tashi a kiyama, in sun ga wannan azaba, bayan tashi a kiyama, duk da dama wato shi mali, wato wanda ya san, wato wanda ya san tabbatacce na, wato a tabbatar da abuwa dai, to za a bar shi matsayin mali. To saboda haka wanda ta tashi a kiyama da azabar za a yi, an tabbata ta. Saboda haka aka yi mali. Ko a nan, ana nan ne azabar Badar. Bayan shekara 3 suka yi Badar, aka je Badar aka haɗu. Bayan an haɗu, dama zuwa Badar ɗin sun samu maita, don da ba sun zo su tafi kayan su. Don dalilin yaƙin Badar shi ne bayan an yi hijira, an koma Madina, an yi shekara ɗaya, ta biyu, ta uku, sai ga Qurayshawa sun aika a musu kore daga Sham, an biyo ta Madina, an ɗauko raƙuma, raƙuma, raƙuma da kaya da shanu, an ɗauko su da kaya ba iyaka, sai aka Gaya manzo Allah, a ce manzo Allah alhalin bisa maka da suka zo maka kowa ya baro, wani ya ya baro bayan dukiya, wani ya bar dukiya ne, wani ya bar ƴaƴa ne, wani ya bar gida ne, wani ya bar komai ne. To suka ce to ga Allah ya ba ka kawo da ya bayar da Qur'ani, saboda ga mu ga shi ga shi ga shi ga shi ga shi. Ya ce to ya shawara, ya shawara waɗanda suka aka yi maza ce ba lallai lallai a je a mu je mu da su masu kayan. To bayan an yi wajen da an shirya, ba da shirin yaƙi aka ga ko shirin yaƙi a su kaya kai ba, ba da shirin yaƙi sara sara da makiya kai ba. To ko aka fito sai labari munafukai Allah shi tsaye wa munafukai, Allah tsaye wa wai wanda magana da aka yi cikin gida, ya cikin gida wa an yi da ita waje har an zo an tsare waɗanda ba an faɗa musu cewa ga Muhammadu nan da sahabbai a ƙara mutane muhajirina za su zo su tare musu ayyuka. Ai ana faɗin wannan magana, Abu Sufyan dama wato ɗan hanya ne, dama shi ɗan hanya ne, ɗan kai da hanya. Ana faɗin wannan magana sai ya ɗauki wata hanya, Barau da hanya ya ta hanyar ƙasa ba wanda kuma ta ba ita ana ce wata Barau da hanya, sai ya bi nan sai ya zama ya amma kamin shi bi sai suka rubuta takarda da aka kai mai labari kafin shi dawo ya rubuta takarda ya fara rubutu mai tsauri, aka aika da Makka cewa lalle lalle idan ba su taso suka karɓi kayan su ba, za su waye gari kowa kowa su na matalauci. Saboda haka Abu Jahal wato da duk wani da ka sani wanda kullum da zaki su wa kula da suwa duk wanda ka sani a babban gahi su a wurin kuma su Kalafu kun Umayya, wato su Utba bin Shayba, ya Libya, su Ibn Mughira, su Ibn Shayba, gaba ɗaya kuna da Makka. Duk wanda ka san ana ji da shi wanda aka yi kuɗi na dole ya taso ya biyo, duk wanda aka ji da shi dan wani iko na dole ya tashi ya biyo don su tafi kayan don in aka yi da su sun koma talakawa. To taso da suka taso su wajen 800 da wani ƙauye, wani ƙauye masu gata suka taho ko da suka iso Madina. Kamin su dawo Madina suna mutane, sai shi Abu Sufyanu ya sake aika musu wani sako, wani bari cewa a gaya musu cewa ya tsira, shi ke nan su dawo. Aka faɗa musu, Abu ya ce ina, ai sai sun je Madina sun zubar da giya, sun taɓa giya sun sha, sun yi da raƙumi, sun sha ruwan kuɗi, sai sun zo sun zura daga sun bar shi da bako shi da sai suka rubu. To ko da aka yi sai Allah da iko da yasa waɗancan mutane aka samu labarin cewa shi a musu da tsaye, amma ga waɗanda za su kawo sai mu ana cewa sabon ya shawara ku dama Allah ya bi alƙawarin wato ɗayan waɗanda jama'a biyu in ban ihu bai wa na biyu ko dai kayan nan ko kuma da ba wanda kuma su yi zarfi aka ma Allah ya alƙawarin ɗayan to waɗancan sun ce yana ganin waɗanda ba wasu ka ce a mu mun shirya yaƙi ba suna kula da sauran maƙiyan namu na waɗannan da kun buga wannan kuɗi. Sai mu zama ta yi shi a ɗayan kai ana hita wurin yaƙi dole sun ka biyo da gobe an fito da ɗan dama sun kasu wurin 600 da wannan zuwa 700, amma ana zuwa wurin yaƙi, ana zuwa tun ba a kofi ba, sai a shi a ɗan da wani ɗan zulun guda ku ta ce to wai a ce maganar yaƙi na ai mu ba mu zo don yaƙi ba, ba mu iya yaƙi ba, mu zo don yaƙi ba, mu abin da mun ka zo ga abin da aka je wani za ku ba mu shirya yaƙi ba. Sai dai ya kwanci mace ɗaya ya bugi sai ku ji ne kawai sai ya kira da shi jama'a da sai kuwa da sai aka maka zuwa da jama'a waɗannan jama'a su 313 suka ɗari waɗannan kwai shawar duka auladu kuma da Madina, auladu kuma da Makka, duk suna suka zo. Sai aka tare su cikin iko Allah, Allah ya ba da galaba, Allah ya turo ma annabi mala'iku wanda za ka cewa umiru bi qat'ir ra'si ma qat'il yadi ta ci da shi. Allah ya turo ma mala'iku wato suka zo da dawaki da nan da Bayyana don su kunyata waɗanda su aka kashe su, in su Abu Jahal da aka kashe su, su Abu Lahab da aka kashe su, wato su Abu Lahab da aka kashe su, su Ubayy da juna, su Ubayy da juna aka kashe. Waɗannan da an manya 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 manzo Allah duk aka kashe. Sannan mutanen gidan shawara wanda suka yi shawara akan manzo Allah, duk wanda ya ce a kashe shi lokacin da aka kashe. Sai ga mutum 70 an kama. Wannan mutum 70 su kuma manzo Allah ya ce masahabai, abin da kuka yi shawara za mu yi su. Aka yi ta gaba masahabai, wanda suka ce a kashe su, wanda suka ce a tura su ko ruwa ya ƙone, wanda suka ce a'a, a karɓi wasa da su don mu samu ƙari da kayan yaƙi da aka yi su Abubakar. Shi ne manzo Allah ya zo sai ya shawara, ya amfani shawara Abubakar, sai aka karɓi biya gare su. Kowa ya tafi gare su ukiya 40, haka aka yi aka suke su. Saboda lokaci ga wannan kenan ya auku, wannan ya auku. To, mu kada ya auku ba. Eh? To, abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah shi gafarta mana. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu malamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Muna roƙon Allah da ya tara mu nan ga Allah ya tara mu nan ga gaba ɗaya. Allah shi gwada mana mu da mu gaba ɗaya. Ubangiji, muna roƙon uwayenmu da malamanmu da suka haɗa mu ga wannan tafarki. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alheri. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana dukkan kurakuranmu. Allah, duk zunubanmu da ya da baki da wanda muka sani da wanda muka sani ba, Allah muna roƙonka Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana. Allah, muna roƙonka ka ba mu zama lafiya a cikin ƙasarmu da mutane musulunci. Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya. Dole musibu da a ciki, Ubangiji Allah ka nuna magani. Allah, muna roƙonka masu nufin haɗa mu da abokan faɗa. Ubangiji, muna roƙonka Allah ka tona musu asiri. Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah kada ka ƙyale su. Allah, muna roƙonka mu barka da su, Allah ka kama. Allah, muna roƙonka ka kunyata su. Muna roƙon manzon Allah. Waɗannan shugabanni da ka ba mu kuma Allah ka ba mu zama lafiya. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki Allah ka shirye su. Ka kama hannun su da Allah mu da abin da ya amfane su a